Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu mai cike da ƙunci. Sai da Babba ya kwashe sati 2 cira garin Bauchi sannan ya koma Fatakwal. Wanda kafin ya tafi sai da malam ya ƙara zuwa wajen malam Ɗabara ne karɓo mai wasu ruwan addu'o'i. Wannan karan a ƙananan roban suwan ne, ɗaya na wanka ɗaya na sha ne. Sai wasu addu'o'in da ya sake rubuta mai, kuma alhamdulillah sun ga canji sosai. Shi kanshi Abdullah ya fara dawowa cikin hankalin shi. Ta jirgi ya koma Fatakwal, wanda malam da kanshi ya kai shi har filin jirgin. Shi da mamma. Hajiya ko da sa'an tafi da Baffa zai tafi riƙe shi suka suna kuka, domin gani suke yi in ya tafi sai ya fi da daɗewa kafin ya zo. Hajiya ko ta kasa tsaye da hawayenta, sai da Abdullahi ya duka yana share mata hawayen. Yana tabbatar mata da cewa ba zai ƙara kwatanta abin da ya faru a baya ba. Insha Allah zai dinga zuwa gida akai-akai da zarar buƙatar hakan ta taso. Da wannan kalaman ya taushi zuciyar Hajiya, suka rabu cike da kewa. Haka ma Maman Fati da su Mahmud suka riƙe hannayen shi kamar kar ya tafi. Sai da malam ya ankarar da su cewa jirgin da zai bi saura lokaci kaɗan ya tashi. Sannan suka sake shi ya shiga mota, shi da malam. Da Mamman ya fice, suka fice daga harabar gidan yana ɗaga musu hannu. Shi kanshi babban yana jin wani ƙwarin gwiwa a cikin ranshi. Hawayen Hajiya ya fi komai ɗaga mai hankali. Yana jin shi kanshi ba bai kyauta ma kanshi ba, wanda bai san dalilin hakan ba. Amma ya yi alƙawarin gyara kurakuran shi na baya da yarda Allah. Su malam ba su baro airport ba sai da jirgin sa Abdullahi ya tashi ya lula sararin samaniya. Shi kanshi malam kafin su rabu sai da ya dinga jaddada ma Abdullah kada ya sake ya yi wasa da amfani da magungunan shi, kuma kada ya kuma shagala ya manta da addu'o'i tare da azkar. Cike da ladabi Abdullah ke faɗa malam cewa insha Allah zai kiyaye. Da haka suka rabu bayan sun rungume juna. Shi kanshi malam sai da ya share kwalla, yana fatan Allah ya sa ƙarshen wahalar su kenan akan babban. Daga nan cikin makaranta ya wuce, zuciyarsa duk babu daɗi. Gida kuwa duk sai ya zama wani iri. Hajiya ɗakinta ta shige ta kwanta tana tunanin zuci. A ranta tana jin lokaci yayi da ya kamata ita ma ta motsa, domin tun da habbafa hankalin sai fara da gida, to ya kamata a nemi wani abu wanda zai ƙara karkato da shi na har abada, wanda ko matarsa bata isa ta hana shi zuwa gare su ba. Tana wannan tunanin har bacci ya kwashe ta. Sa'an tana biyu ba su daɗe ba kowace ta koma gidan mijinta. Hajiya ma bata tashi ba lokacin. Ma'am Fati suka yi wa sallama da za su tafi, haka gidan yayi ne babu wata walwala. Shi kanshi malam ɗin har ya dawo bai da wani karsashi. Hankalin su bai kwanta ba sai da Abdullahi ya kira wayoyinsu ya sanar da su ya sauka gida lafiya. Hatta maman Fati sai da ya kira. To shine zuciyarsu ta ɗan kwanta suka kuma ji daɗi a ransu. Wasila ba ta da masaniyar dawowa Abdullahi domin bai kira ta ba. Wacce ke kwanci kan ɗaya daga cikin kujerun falo. Kallo ɗaya za ka yi mata ka zata ta shiga hauka ne saboda yadda ta dawo kamar wata mahaukaciya sabon kamu saboda tashin hankali. Sanye take da riga da wando, wandon mini ne kuma ya kama ta sosai. Sai wata karamar riga mai kama da jes, iyakarta a cikin ta ko don cibiyarta bata rufe ba. Kizon attachment ɗin ya tsufa duk ya fara tugewa saboda daɗewa. Fuskar ta duk ta koɗe har ta fara wancan barin baki-baki da wasu ƙananan kuraje na ƙazanta. Idanuwanta sun kada sun yi jaje da alamun wuni take tana zubar da ƙwalla. Ita kaɗai ce a falon, su Jamila suna ɗakin, domin yanzu in ji Anti Wasila na falo suka fito sun bani da masifa. Duk sai ta nemi wucewa a kansu. Yanzu ba halin su shirya zuwa fita club, in suka dawo za ta kama bala'i wanda sai sun raina kansu. Gabaki ɗaya ta takura musu, ta dame su, kuma su ko tausaya mata ba sa yi. Su dai kawai su ji daɗi su hole tunda ita ta sakar musu. Amma yanzu ta fara canja musu, ko kuɗi ba ta ba su balle su fita su ji daɗin rayuwarsu. Shi yasa su ma suke banza da ita su yi shige wasu ɗaki. Ko za ta shekara tana kuka ko a bakin zanin su. To ko su Emeka da Joseph ba su tsira ba, kuskure kaɗan mutum zai yi sai ya raina kanshi. Ranar har sai ta shirara Ranar na har sai da ta shirara ma Joseph mari, Wai kan ya kawo mata lemon Fanta. Kan ya kawo mata lemon Fanta, ita kuma Maltina ta ce, shine kawai ta kashe shi da mari. To ya iya abin da haƙuri, domin ba ƙaramin aikinta ba ne ta ba shi red card. Emeka na zaune cikin ɗakin su inda suke kwana shi da Samuel. Wayar Abdallah ta same shi. Cikin rawar jiki ya ɗaga kiran, ko kafin ya yi magana Abdallah ya riga shi da faɗin ya zo ya ɗauke shi, yana filin jirgi. Bai jira cewa sa bai datse kiran da hanzari Emeka ya miƙe saboda rawar jikin dawowar oga. Ko tsayawa bai bai zarki ɗin mota Abdallah wadda ke hannun shi ya fice. Sai da ya shiga mota ya tada ita, sannan ya lura da Samuel da ke mai magana. Hannu kaɗai ya ɗaga masa kafin ya zuba hon. Mai gadi ya buɗe mishi ya fita. Wasila da ke zaune ta ji ƙarar hon da buɗe gate, da hanzari ta miƙe ta isa ta windon falon. Ta buɗe labulen wajen ta leƙa. Sai dai bata ga kowa ba sai kyallin ficewar Emeka. Kai ta girgiza tana mamakin ina Emeka za shi da motar D. Lallai zai ci ƙaniyarsa. Komawa ta ta zauna tana jijjiga jiki da kafa kamar wata basarakiya. Emeka yana zuwa ya fita ga Abdullahi yana tsaye yana jiransa. Yana sanye da shadda fara, riga da wando ɗinkin ta zarce. Ɗauke da hular zanna bukar. Ire-iren kayansa ne na gida wanda tun da Wasila ta tarwatsa rayuwarsa baya ma zuwa gidan balle su yi mai amfani. Sai hannunsa ɗauke da wata ƙaramar jakar matafiya wadda malam ya zuba mai robar ruwan addu'o'i a ciki da kuma littattafan addu'o'in tsari da ya siyo domin Abdullah. Tun daga nesa kwarjinin Abdullah da ke Emeka. A zahirin gaskiya ko ƙananan kaya Abdullah ya saka yana da baiwa haiba ta kamala a tare da shi, balle da ya saka manyan kaya. Ai sai Emeka ya ƙara mai wani sai ga Emeka ya ƙara mai wani girma a idanuwansa. Jikinsa na rawa ya nufe shi yana faɗin, "Barka da dawowa, oga." Hannu kaɗai ya ɗaga masa ba tare da ya yi magana ba, illa tafiya da ya fara yi da hanzari. Emeka yana bin shi. Yana ƙoƙarin karɓar jakar da ke hannunsa amma sai ya hana shi. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Na gode." Dole Emeka ya ƙyale shi sai da ya kwashi gudu ya isa wajen motar. Ya buɗe mai baya ya shiga. Shi kuma ya zagaya gidan gaba ya buɗe ya shiga. Suka fice daga airport ɗin. Ba su wuce gida direct ba, Abdullah ya ce ya fara kai shi ofis. Sai da suka je iske tarin ayyuka da fayil fayil. Bai iya taba komai ba saboda aikin yayi yawa, sai dai zuwa gobe. Gaisawa suka yi da sauran ma'aikatan da ke kasan shi suna mai barka da dawowa. Daga nan ya ce Emeka ya wuce da shi gida bayan ya tura ma Folina saƙon ya dawo gari yanzu. Wasila na zaune ta ji wanda kuma ƙarar buɗe gate. Da hanzari ta miƙe saboda yadda take jin kanta. Ko suturta jikinta ba ta yi tunanin yi ba, ta kama hanyar fita daga falon. Ta kunno kanta kenan sai suka kwashi karo da Abdullah. Har sai da suka bige goshin juna. Bayan suka ja da sauri, kowa yana dafe goshinsa yana kuma bin ɗan uwansa da kallo. Wasila da ta ga Abdullah kamar daga sama, ta waro idanuwa tana bin shi da kallo, bakinta da jikinta suna rawa tana faɗin, "Di," tana nuna shi da yatsa. Murmushi ya saki kawai yana binta da kallo cike da mamaki. Bai samu damar magana ba. Ta afka mai tana sakin ihu kamar wata zarariya. Ƙarfinsa ne ke jikinsa shi ya sa ya kalli Wasila da hanzari wanda bata kada su ba. Ihunta shi ya fito da Joseph da su Jamila hankali a tashe, amma kuma sai suka yi tiris ganin Abdallah. Wasila bakinta ya kasa rubuwa, ta kalli su Jamila tana faɗin, "Kun gan shi, mai ne ya dawo gare ni. Dama na riga na faɗa muku ko Abdallah ba zai taɓa juya min baya ba, wayyo Allah," take faɗa tana hawayen farin ciki. Jamila da Hafsat ne suka saki ajiyar zuciya suna ma Abdallah sannu da zuwa. Joseph kuwa bakinsa ya ƙi rufuwa. Ruko Wasila yana kallon ta, banda murmushi babu abin da yake mata. Jakar hannunsa take son karɓa amma ya hana ta. Kallonsa take tana ƙara shafa fuskar shi, hannunta ya riko. Yana faɗin, "Nuri, ba kuma farki kike yi ba, ni ne." Ya faɗa lokaci ɗaya yana ƙara waro mata idanuwansa. Fada ta gefen kafaɗarsa tana faɗin, "Wallahi di na fidda rai za ka sake dawowa gare ni. Na ɗauka Sadiya sun raba ni da kai kenan har abada." Ta faɗa daidai lokacin da suke haurawa sama zuwa ɗakin su.
Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Sabida me? Ko shi ya sa da kika rame? Ki kwantar da hankalinki, ba mai raba mu sai Allah. Kuma me kika yi ma Sadiya da za su raba mu? Ba ma wanda ya damu da ke gaskiya," ya faɗa yana ƙara kallon ta cike da kyamar kanta da take tashin wari. Gabanta ne ya faɗi tece tana kallon shi daidai lokacin da suka shiga bedroom ɗinsu. Cikin karyewar murya ta ce, "Haka ne, amma ba za ka sake tafiya ka bar ni ba kodi?" Ta faɗa tana wannan narke zuciya narke murya. Yana ajiye jakar hannunsa kan gadon ya ce, "Dama ba barin ki ne ba, na je duba iyayena ne wanda na daɗe ban je ba. Suna da haƙƙi a kaina wanda in ban sauke ba Allah zai iya kama ni. Na san kuma ke ma za ki so mijinki ya zama mai sauke nauyin iyayen shi ko? Kar ki damu, zan koma sai mu koma tare. Gudun kar na baki ki ƙara shiga wata damuwar." Tsorawa Wasila ta yi a tsayen take bin shi da kallo yana tube kayan jikinsa. Cikin ruwan murya ta ce, "Baucin za ka sake komawa di?" Bai ba maganar muhimmanci ba ya ce, "Imana, ai daga yanzu insha Allah duk bayan sati 2 zan dinga zuwa can. Ba na so na ƙara saka su a damuwar da na saka su a farko Nuri," ya faɗa yana jan towel ɗin da ke rataye a jikin wardrobe ɗinsa. Ya ɗaura kai tsaye kuma ya shiga ban ɗaki. Bayan Wasila ta ji hannunta dafa da ƙirjinta, idanuwanta sun fito waje. Wayo, ta shiga uku. Wani irin abu ne yake shirin faruwa da ita? Kalli yadda Abdullahi yake faɗa mata magana babu wani tsoron da jin maganar ta da tsananin son da yake mata. Lalle ta yi kuskure babba da ta bama waɗannan tsofaffin dama har suka samu damar kusa raba ta da Abdullah. Ya zama dole ta miƙe tsaye ta nuna musu wace ce Wasila. Wala ko za ta yi yawo tsirara sai ta ƙara mallaka Abdullah a tafin hannunta kamar yadda ta same shi da farko. Bata jira komai ba ta fito daga ɗakin da hanzari. Bibbi take haɗa step kamar za ta kifa. Falo ta isa tana da wayarta da ke kan kujera. Ta lalubo Momsi, wacce ringin uku ta daga cike da masifa Wasila ke faɗin, "Momsi, Abdallah ya dawo daga Bauchi yanzu nan. Amma kuma sun gama lalata mana komai. Yanzu ma gaya min yake yi zai dinga zuwa duk bayan sati 2 Momsi. Kada ki bari shegun iyayen nan nasa su sake nasara a kaina. In boka ɗan dogaji ba zai iya ba, ki nemi wani mu canja waje. So nake a raba su rabuwa ta har abada. Za su san da wa suke zancen." Ta ƙarasa faɗa tana wuci kamar wata macen zakanya. Dariya Mamsi take ce da ita kafin ta ce, "Yaro yaro ne, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ki kwantar da hankalinki, tun kafin ki zo duniya boka ɗan dogaji ke min aiki akan mahaifinku, ko ban taɓa ganin nakasu ba sai nasara. Ke ma ki sa a ranki ba za ki taɓa ganin nakasu a al'amarinki ba Wasila. Barni da su, zan nuna musu ba su isa ba wallahi. Gobe in Allah ya kai mu zan yi sammako na je na samu boka. Ke dai ki kwantar da hankalinki, Abdallah naki ne kuma zai ci gaba da zama naki har abada." Murmushi Wasila kai kafin ta ce, "Na yarda da ke Mamsi, sai na ji ki." Daga haka ta yanke kiran kafin ta tsaya ta yi shiru. Kada kai ta yi kafin ta haura step da sauri tana komawa bedroom ɗin. Ta iske Abdallah ya fito daga wanka. Yana gaban dressing mirror yana tsane kanshi da ƙaramin tawul ɗin da ke hannunsa. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta fara taka zuwa gare shi. Ta baya ji an rungume shi. Tana faɗin, "Na yi missing ɗin kadi." Bai mata magana ba illa waigowa da ya ɓambare ta daga jikinsa yana faɗin, "Na sani, ki shiga ki wanka Nuri." Sam ta yi tana kallon sa, jakar da ya zo da ita ya ɗauka kafin ya ajiye saman sill ɗin gadon. Da kallo Wasila ta bi shi sanda ya ƙarasa gaban wardrobe ɗin ɗakin. Ba tare da ƙara magana ba ta nufi jakar tana buɗewa, hannu ta saka ta fito da robunan rubutu tare da farar takarda mai ɗauke da addu'o'i a rubuce. Gabanta ne ya faɗi da sauri ta wura tana faɗin, "Di, menene wannan?" Ta faɗa tana raba ido. Waigowa yana kallon ta da sauri ya bar abin da yake ya ƙaraso gare ta. Ya karɓi duka abubuwan ya maida su cikin ƙaramar jakar. Yana faɗin, "Magunguna ne, kar ki ƙara taɓa su, ba abin wasa ba ne." Ya faɗa yana ɗaukar jakar. Cikin wardrobe ya buɗe ya tura ta. Wasila da ke tsaye ta ji wani jiri na ɗibanta. In ta gani daidai addu'o'i ne ta gani a rubuce. To ruwan fa nan menene? Bata gama mamaki ba ta ga Abdullahi ya shirya cikin riga da wando na kamfani mai tsada a gaban idanuwanta ya shimfiɗa sallah ya tada sallah azhar ɗin. Da.
Take kubce mai. Bata gama mamaki ba sai da ta ga ya idar, ta ga ya ɗaga hannu ya daɗe yana addu'o'i kafin ya shafa. Tana tsaye amma ji take jikinta kamar ba nata ba ne. Ninke sallah ya yana kallon ta cike da mamaki, ganin yadda ta wani canja ga baki ɗaya. Ga AC amma tana zuba gumi. Bai kai ga magana ba ta ta fada ban ɗaki tana rawar kafa. Ta bai baki ya kafin ya ɗauki wayar sai ya fice daga ɗakin yana lalubo lambar Folina. Domin kewarta ne ya fi damun shi ba na Wasila ba. Kuma ya ga alamar duk dabaran da zai yi mata ba za ta bar shi ya fita ba, balle har ya je wajen Folina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.